Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci. To, sai mu ce dai godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya ba mu damar saduwa da ku 'yan Nijar da kuma dukkan waɗanda suke bisa kan kafofi daban-daban suna sauraron mu a cikin wannan shiri na filin Tokashi na ranar Laraba 24, 20, astaghfirullah, 27 ga watan Nuwamba na shekara ta 2024. Jama'a, Tokashi. Bisa kan al'amarin haɗin gwiwar ƙasashen Turai Jamhuriyar Nijar, abin da nake so in fara da shi, Tokashi, shi ne na faɗakar da 'yan uwana dukkan masu saurari na a wannan lokaci. Saboda ba jahilai ke saurare na ba. Al'umma ce ke saurare na mai tsinkaye, mai ilimi, mai fusa'a. Take saurari kulliyomin ta ji abin da Muhammad Ataka zai faɗi. Sabilin shi ne nake matuƙar ƙoƙari na kada in yi kuskure. Dan kad in yi kuskure. Saboda ɗan adam ɗan adam ne, baya cika goma da wuya. Haɗin gwiwar ƙasashen Turai, jama'a. A kwanakin can na ɗauko muku zance bisa kan irin jayayyar da ke tsakaninmu da su. Na ce tsakaninmu da su, tsakanin waton ma'aikatar haɗin gwiwar ƙasashen Turai a birnin Yamai, musamman wakilin take da ke birnin Yamai. A kwanakin nan mun yi kallon kafofin watsa labarai na Turai. Sun huddo ƙarya iri-iri suka shafa ma gwamnatin Nijar kashin kaji, saboda mun yi kallo, ni na yi kallo a bisa kafofin labarai na Faransanci, TV5 da France 24 da sauransu. Suka faɗi abin da ya sha bamban da abin da sanarwar ma'aikatar ministan harkokin waje na Jamhuriyar Nijar ya faɗi. Me suka ce? Suka ce a'a, haɗin gwiwar ƙasashen Turai ta yi kiran wakilinta da ke Jamhuriyar Nijar saboda Jamhuriyar Nijar ba ta amince ba da ƙa'idodi da suka shafi taimakon da aka aika zuwa ga mutane 'yan uwa waɗanda damana ta yi magyara a Jamhuriyar Nijar. Ƙarya, Tokashi, billahi lazi ƙarya. To ai kowa ya ji sanarwar da ma'aikatar ministan harkokin waje ta Jamhuriyar Nijar ta huɗu, saboda jama'a, Tokashi. Muna cikin lokaci a yau wanda idan aka ba da labari wani wuri wanda ba shi ba ne, mu da muke da nauyin muku magana a wannan shafofi daban-daban, mu kawo gyara, mu kawo haske, saboda ƙarya ƙarya ce. Ko da yake talabijin ta Jamhuriyar Nijar ta faɗi har so biyu, ta yi bayani, ta yi bayani. Amma a cikin filin Tokashi, ni Muhammad Ataka na ce zan dawo in ƙaryatar da wannan sanarwa da kafofin watsa labaran ƙasar Turai suka ba da, musamman France 24 da kuma waton TV5, ko haka ne, yawa, da sauransu, da RFI. Ƙarya, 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 ƙarya suka yi. ‘Yan uwana, ku saurare ni. Yaren da nake magana da shi a yau da wuya wani ya ce bai ji ba. Ƙwarai kwa. Wakilin haɗin gwiwar ƙasashen Turai da ke Jamhuriyar Nijar ya yi kabba. Le Niger n'a jamais demandé une aide en direction des populations sinistrées suite aux inondations de cette année. Jamhuriyar Nijar ba ta taba tambaya ko dala ba, ba ta yi kiran ƙasashen Turai ba ta ce musu dan Allah dan Annabi Ku kawo mana taimako, mu kawo mu kama ma bayin Allah wanda ruwa suka ma gyara. Har abada Jamhuriyar Nijar ba ta aika wani saƙo ba na cewa ku taimaka mana. A'a. Le Niger a pris toutes les dispositions. Le gouvernement nigérien a pris toutes les dispositions pour venir en aide aux populations sinistrées des inondations sur fonds propres de l'État du Niger. Zan fasara muku. Zan fasara muku. Jamhuriyar Niger ta ɗauki mataki duka wanda ya kamata saboda mutanen da ruwa suka ma gyara a Jamhuriyar Niger. Gwamnati za ta fuddo kuɗi daga cikin asusunta ta kawo taimako. Haka aka yi. Ba mu ce ma kowace ƙasa ba ta kama na taimako. To kashi. Ba mu yi kiran kowace ƙasa ba mu ce mata kawo mana taimako, an yi mana damana ta mana gyara. Babu. Duk abin da aka ma bayin Allah wanda damana ta kama gyara a cikin kuɗin ƙasa ne, babu haɗin gwiwar ƙasashen Turai ko ɗaya. Muna ji muna gani. Walakancin da aka saba mana a lokacin tsofaffin mulki shine haɗin gwiwar ƙasashen Turai, musamman ta hanyar wakilinta, yake so ya ci gaba da yi mana a lokacin mulkin General Tchiani, mulkin CNSP da wannan mulki na tabbatar da 'yancin ƙasarmu. Suka tashi suka aiko kuɗaɗe miliyoyi a kan ba mu tambaya ba. Da suka zo kuɗaɗen nan aka karɓe su, ƙarewa da ƙarau. Ƙarewa da ƙarau. Wannan kuɗaɗen da suka zo, shi wannan wakilin na haɗin gwiwar ƙasashen Turai da ke Yamai ya tashi kuɗin ya karɓe su, ya tashi kuma ya tafi karkara karkara karkara, ya ba duka ƙungiyoyi masu zaman kansu, ONG, aka raba musu, aka ce ku ba mutane wanda ruwa yi magana. Su wane ne? Kaka za ka zo ƙasa mai 'yancin kanta, ƙasar da ke da hukuma, ke da mulki, ka zo ka kawo kuɗi, ka tahi daji, ka ɗauki motoci, ka je ka ba da kuɗin, ka ce a raba ma wannan, a raba wannan, alhali Tchiani bai sani ba, Lamine Zeine bai sani ba, ministan da ke kula da taimakon mutanen da ruwa suka ma gyara bai sani ba. Jama'a, wani irin rashin kunya ne da walakanci ya wuce haka? To kashi. Jama'a, magana nake. Abin da aka saba yi a da ake yi a yanzu, amma billahi lazi la ilaha illa a yau ba jiya ba ne. Yau ba jiya ba ne. Abin da kuke ma tsohon mulki, idan kuka yi shi a yau, wannan mulkin zai mai da martani. Shi ne aka yi. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Ofishin ministan harkokin waje ya fito ya ce a'a, rashin kunya ya isa, walakanci ya isa. Menene kuke tsammani? Nijar irin wadda kuka sani ce? Ta kaka za ku kawo taimako ku je ku raba, ba mu sani ba, ba mu tambaye ku ba? Gwamnatin Nijar ce muna so mu bincika mu gani dala ɗaya kuɗin da kuka zubo ina suka tahi. To kashi. Ina kuɗin nan suka tahi? Wannan ƙungiyoyi da ake ce ma ONG, ONG da ke cikin karkara, ta hanyar su ce ake gallaza mana. Billahi lazi ba na tsoron faɗin haka. Ba na tsoron faɗin haka. Aka ce za a bincika a gani kuɗin nan ina suka tafi. To, ofishin ministan harkokin waje ya fiddo wannan sanarwa saboda ya ƙaryatar da abin da ake nan ana faɗi. Nijar ba ta ce a ba a taimaka mana ba. Ba mu ce ku ba mu dala ba. Karewa da kwarar ku ce gashi kun kawo mana taimako ba mu tambaya ba. To kashi. Shi kansa jakadan haɗin gwiwar ƙasashen Turai Niger ce ta tambaya ta ce ku hudda shi daga nan mu ku kore shi. To su mi suka ce Turawa? To kashi. Suka ce wai a'a, haɗin gwiwar ƙasashen Turai ta yi kiran jakadanta ta maido shi saboda jamhuriyar Nijar ba ta amince da ƙa'idodi ba na kawo taimako ga mutanen da ruwa suka magyara. Ka ji ƙarya, saboda Allah da Annabi, ku ji ƙarya kirik. Billahi lazi ƙarya ce kakak. Gaya muku ne nike, 'yan Nijar, ku tashi. Billahi lazi gaya muku ƙarya ce suka yi. Mu ne muka ce ma haɗin gwiwar ƙasashen Turai wannan ɗan tahalakin ya taka doka, ya bi hanyoyi, maza maza ku sake shi, ku yi replace kin shi, ku kawo wani a matsayin sha. Mun kore shi, aka kore shi. Amma ku ji, wai suka ce a'a, su ne suka yi niyya suka janye shi saboda mu ne ba mu amince da ka'idodi ba. Ƙarya ƙiri-ƙiri da rana tsaka. Na yi wannan magana saboda al'ummar Nijar mu miliyon 26 mu san abin da muke ciki, mu san da kuma abin da kafofin watsa labarai na ƙasashen Turai da masu goya musu baya suke nan suna faɗi. Wannan ƙananan ƙungiyoyi to kashi waɗanda ake kawo ma taimako a ce ONG an kawo taimako karkara, an kawo taimako karkara, ba ku san irin shekaru da shekaru a yau menene aka ƙulla mana? Ku gaya mini. Bature zaka gani a cikin karkara, billahi lazi yana yanke maka Hausa fiye da Bahaushe. Bature zaka gani a cikin ONG wani wata karkara yana maka Fullanci fiye da Fullace. Bature zaka gani a cikin ONG wani wata karkara yana maka Abzanci fiye da ni Muhammad Ataka haifafan Agadas Abba Abzine. To kashi, akwai su da yawa. Wannan al'amari na ƙungiyoyi masu zaman kansu ONG, gwamnatin Cani ya san matakin da ya kamata ya ɗauka, ta kansu ake bi a ba da kuɗi zuwa ga ta'addanci, ta kansu ake bi ta ɗauka duk wani sirrin ƙasa. Muna tare da su sai ka ga sun sa jallabiya, sun sa hula, muna cikin wasa da su, suna ɗauka duk sirrinmu. Duk sirrinmu yana hannun haɗin gwiwar ƙasashen Turai a yau. To kashi. Jama'a, wannan filin na so in faɗe shi a yau a cikin filin Tokaji, saboda ya kamata mu tsaida. Idan aka tashi gwamnatin Abdurrahman Tchiani ya ce ya tsaida ONG ɗaya, ya tsaida mutanen karkara, ku tsaida kuka. Ba yau ba ake kawo ONG a cikin dazuzzuka, me aka kulla? A tsaida. Muhammad Ataka ke magana daga nan Amurka. Jama'a, mu san da abin da muke yi. Muna cikin lokaci refondation de la République du Niger. Wannan abin da sojojin nan suke yi, suna yi, suna nan suna yi, sai mun tashi tsaye mun kawo goyon baya. Akwai ababe da ake muku shekaru da shekaru, kuna ganin Turawa suna zuwa suna kawo muku ɗan abinci, a kawo muku shinkafa, dawa, alkama da banza da wofi, an ɗauki sirrin ƙasar ku an kai an saida. Gwanda ka tsaya a cikin talaucinka da daraja, da a zo a ɗauki sirrin ƙasarka a zai a warakanta ƙasarka. Allah sa an gane, muna cikin filin Tokashi. Ga waɗanda suke nan suna ɓaɓatu, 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 haɗin gwiwar ƙasashen nan guda uku,